To fa, a halin yanzu sai dai mu ce Allah ne kaɗai san dalilin da yasa wannan gobarar ta Los Angeles take ci. Domin kamar da gani a sama, yanzu gobara har guda biyar ta ƙara kama a waje daban-daban. Kuma ta ba asalin wutocin guda biyu da suke ci daga Palisades Fire sai kuma Eaton's Fire. To yanzu akwai Kenneth Fire, akwai Laguna, akwai Border 2 da kuma Gibbs Fire. Kuma idan ba kuma ta batun wutar suna guda uku fa, 'yan kwana suka ce ba za su iya kashe wannan wutar ba. To yanzu gashi sun zama guda biyar, yaya kenan? To kusan babban ci gaban da za a ce an samu fa, ruwan sama ya fara zubowa wanda ana sa ran zai iya kashe wannan gobarar, amma fa ba haka ba ne. Domin na farko tun ranar Asabar aka fara ruwan saman yana zubowa, kun ga wutar kuma ta ƙara yawa, kuma ruwan bai kashe ta ba. Sannan na biyu, ko da kuma a ce ruwan ya kai ya ci sanar kashe wutar daga cikin gobarar, domin ba ma a sa ran zai iya kashe ta baki ɗaya, ko da ya kashe wasu daga cikin gobarar, akwai side effect, wato advantage da matsalolin da zai iya aiwatarwa bacin ya kashe gobarar. Na farko, ana sa ran zai iya haifar da ambaliyar ruwa, domin idan ruwa ya tarkato abu ya tattoshe maka ruwa, zai iya jawo ambaliyar ruwa. Kuma ta gani National Weather Service, wato hukumar da ke kula da yanayi fa, ta ba da umarni da cewa ta ba da gargaɗin da cewa fa za a iya haifar da ambaliyar ruwa kamar da kuke. Sannan kuma idan ba a yi sa'a ma fa, zai shi kan shi ruwan zai iya ɗaukan wutar ya ƙara gaba da ita. Kuma kada ku manta, ruwan tun ranar Asabar aka yi, an yi hasashe da cewa za a yi shi kuma an fara yin shi, amma har yanzu dai magana da ke gaya muku shiru kuke ji. A halin yanzu dai a kiyasce asarar tattalin arziki da wannan gobarar ta Los Angeles ta yi wa ƙasar America fa yayi kimanin a kiyasce dala biliyan 275, kuma ta ɗau hanya, ko in ce tana dab da zama gobara, ko in ce da tafi zama annobar da tafi janyo ƙasar America asara a ma tarihin America baki ɗaya. Sannan kamar ta ƙona gine-gine kamar 12,000 da sauran dai gine-gine da kuma physical damage. Kimanin sama da mutane 100,000 ma an kore su da gidajen su, ko in ce an tashe su saboda wannan gobara. Nan kuma kuke gani a sama na sanda ruwan sama ya fara zubowa ne. Well, gashin dai kamar kuke gani ana ta addu'a ruwa zai zubo zai kashe gobara, amma kuma an yi bincike da cewa fa ruwan sama zai iya kasancewa fa a disadvantage, ko zai iya kawo wasu matsalolin da ba a tsammani, domin ai ana akalla ba ƙasar ba ana son a ce ruwan ya kashe wutar ko. To idan har yayi ƙarfi da shi ne zai iya kashe wutar. To idan ya kashe wutar kuma zai iya ɗaukan yayin nata ya gaba da shi, toshe maka ruwa, wanda zai iya kawo kuma ambaliyar ruwa a Los Angeles baki ɗayanta. To idan kuma har bai yi ƙarfin da zai kashe ta ba, shi ma zai iya kawo mudslide, wato zabtarewar tsaunuka, saboda kun san da cewa wutar ta ga ta ƙona wajen. Ya Allah ne kaɗai zan ce ya san dalilin da ya sa wannan gobar take ci har yanzu, domin kwana yanzu an tun wajen satin farko na January aka fara yin ta, ko tun aka ce wuta asalin ta ma tun ta Christmas ne da New Year, Christmas da tun ta Christmas ne da New Year. To yanzu kuma muna ƙarshen January, wajen yau 26 ga watan January, kuma har yanzu wutar ma sai karuwa take. Da waje uku ne ta koma huɗu, an kashe su, yanzu guda biyar sababbi sun ƙara barbarewa a waje daban. Kuma har yanzu nake muku bidiyon nan fa, wannan ruwan da ake bai kashe wutar nan ba, kuma ita kanta wutar da take, kuma ita kanta wutar ba ta daina ci ba. Well, Allah ne kaɗai san dalilin da ya sa wannan abu yake faruwa gaskiya. Kamar ki gani ruwan fa nan fa bidiyon ne, ruwa yana zubowa, amma kuma ba ku gani, kuna ganin alamar wuta tana raguwa, sai dai kawai irin tururin da yake fita daga cikin wutar, kamar irin kaga in kana zuba wuta ruwa haka za ka ga yana zuba. Amma kuma wani abu ne da sauƙi za ka ga irin wannan, in ba ku manta ba, ai wancan satin guguwa ta ci wajen, ba ma a ganin inda wuta take ci, yanzu kuma kun ga ta ɗan ragu dai za a ce. Kun gani, amma duk saboda kana ganin ta tana ci har yanzu. To Allah subhanahu wa ta'ala dai ya tabbatar da alheri.